Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safriya kashi na 5. Dama ita kaɗai ce a gidan, su ma 'yan matan duk suna makaranta. Ba ta yi tunanin Alawiya ta dawo ba. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kamar yadda Amma ta umarci Hanne, haka ne ya faru. Bayan ta je wani ƙauye ta yi tambayar waye babban malamin da yake cire aljanu, aka faɗa mata. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta je gurinsa ta masa bayanin komai na cewa tana son maganin raba tsakani. Bayan malam ya gama sauraron ta ya ce, "To alhamdulillah, na ji dukkanin bayananki kuma na fahimta. Ba ni sunansu." Ƙara duƙawa Hannatu ta ce, "Abdul Jabbar da Amfal shine sunan samarin." Kai malam ya ɗaga, bai yi magana ba ya soma zana ƙasa yana gogewa. Ya yi ya fi sau 20 amma bai ga komai ba. Wani irin farin abu ne yake tare abin da yake son gani. Ɗagowa yana kallon ta ya ce, "Wannan aikin ba zai yiwu ba, ban ga komai ba, sai dai zan yi miki istikara na gani. In ya so sai ki dawo zuwa jibi na faɗa miki abin da na gani game da waɗannan samarin." Godiya Hanna ta tana ajiye ma malam kuɗi mai shirin yawa, wanda kafin ta miƙe malam ya ce, "A'a, ɗauke kuɗinki, bani buƙatar ko sisi." Jiki na rawa Hanna ta ɗauki kuɗin da ta ajiye masa ta yi waje tana mamakin zuhudin malamin, ba ta yi tunanin zai ƙi karɓa ba. Batun su Abdul Jabbar kam shi da Amfal cikin Adamawa suka shiga suka yi sayayya ta ban mamaki, wanda da suka dawo sai da malam ya ce su mayar. Da ƙyar Abdul Jabbar ya lallaɓe shi ya ƙyale shi suka shiga da kayan. Katifu ne da kayan abinci da janareto, ya kuma yi wa malam da Hadiza ɗinkuna da abubuwan sha'awa na zamani. 'Yan garin har da zuwa kallo ranar da aka tayar da janareto, wai gidan malam ya zama na 'yan gayu. MK bai kwana gida ba tun fitowarsa da ya ga bai ga Safa ba, babu alamar ta. Ya duba ko ina shiru, ya bar gidan domin yana da wani program da zai je. Ita kanta Safa da ta ji cewa baya nan ta yi matuƙar farin ciki kuma hankalinta ya kwanta, tana fatan har ta tafi gida kar ya dawo. Hanne ce zaune ta zo jin sakamakon malam. Ya dube ta yana cewa, "To kamar yadda na faɗa miki na istihara kuma abin da na gani shine ba za su taɓa rabuwa ba. Kuma wani asiri ko magani da za a yi don a raba su ba zai ci ba. Duk malamin da ya karɓi kuɗinki da sunan zai yi miki aiki a kansu to yaudarar ki kawai zai yi don ya ci kuɗinki. Soyayya ce da shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Shawarar da zan baki, ki haƙura ki ƙyale su yi rayuwarsu, ke ma ki huta. Idan kin ji amma. Idan baki yarda da abin da na faɗa miki ba za ki iya zuwa ki tambayi wani malamin da kike tunanin ya fi ni sani. Ki sake gwada sa'arki. Sai dai ina da tabbacin ba za ki nasara ba, za ki iya tafiya." Jiki a sanyaye ta ce, "Malam, to ba zai yiwu ko wani abin da zai sa su ƙi juna ba? Wallahi idan na koma uwar gidana za ta yi fushi da jin wannan labarin." Shiru malam yayi yana kallon ta ya ce, "Na faɗa miki babu wani abu da ya isa ya raba su, babu shi sai mutuwa. Kuma na gani duk wanda ya yi yunƙurin cutar da ɗayansu to zai ga sakamakon da zai biyo baya. Ina sake jaddada miki da ki sanar da ita wacce ta aiko ki cewa in ji ni malam na ce ta zubar da makaman yaƙinta ta ƙyale su ci gaba da rayuwarsu. Kar ta ɗebo wa kanta abin da ya fi ƙarfinta, domin akwai tsari sosai a jikin dukkanin su biyun wanda mahaifiyar babansu ta yi musu tun suna ƙanana, kuma har yanzu ba ta daina ba domin tana son su sosai." Gwiwoyin Hanne duk a sace ta yi wa malam sallama ta tafi da zulumin yadda za ta fara yi wa Ammi bayanin abin da malamin ya ce mata, amma za ta san yadda za ta yi idan ta koma. Sosai zaman ƙauyen Malam na Allah ke yi wa Abdul Jabbar daɗi don har baya so su koma can gida duk da yana kewar abbansu. Dawowarsu kenan daga gari suka iske malam a waje kan wani itace wanda kana gani ka san ya daɗe a gurin. Zama suka yi suna sa shi a tsakiya domin su ji daɗin hirar. Kallonsu yake cikin murmushi ya ce, "Abdullahi, da rabon dai ba za ku ga juna ba kai da 'yar uwarka, domin sun tafi Adamawa ita da Maryam tun watan jiya, kuma ba na tunanin za su dawo kwana kusa, ban san ranar da za ku haɗu ba. Lokacin da kuka zo kai da Muhammadu a sanda za ku tafi aikin soja, ba ta yi wayon da za a ce mata kai ɗin yayanta ba ne, shi ne ya hana haɗuwarku. Amma ina roƙon Allah ya sa ku haɗu kwana kusa." Abdul Jabbar da ke sauraron sa ya ce, "Na ji ka ce ƙanwata, a ina muka haɗu, wace ita?" Kai malam ya jinjina, "Ƙwarai ita ɗin 'yar uwarka ce Abdullahi, domin ta kasance 'yar gidan ƙanwar mahaifiyarka Zainabu, wanda ita ma Fatima bayan ta rasu da 'yan shekaru ta bi ta.
To 'yar da ta bari ce ita kaɗai ce kuka haɗa kakanni da ita, domin ni dama Fatima da Zainabu ne kawai na haifa a duniya, su kuma suka haife ku. Haƙiƙa ina alfahari da ku sosai. Sosai Abdul Jabbar ke kallon shi yana juya maganar a ran shi. Lallai yana son ya ganta, ita kaɗai ce jininsa da zai yi alfahari da ita a matsayin danginsa na uwa. Bai daina duban malam ba ya ce, me ta je yi a Adamawa kuma yaushe za ta dawo? Ba ni da tabbaci Abdullahi, don ba mu yi zancen da ita ba, kawai dai ta zo ta yi mana sallama ne. Da yake gidan mahaifin nata yana gabanmu ne sosai. Idan ma ba ku haɗu yanzu ba, idan ta dawo mahaifinta ya ce zai yi mata aure da yaron ƙaninsa. Ina gama kun wuce majalisarsa can shagonsa yake. In ka zo bikin sai ku ga juna. Cikin saurin da ba shiri Abdul Jabbar ya ce, aure kuma? Yanzu har ta yi girman da za a yi mata aure ko dai irin auren ku na ƙauye da kuka saba yi? Dariya na Allah yana cewa, sani ɗan birni, ai kam dai ba za a kira ta da yarinya ba tunda aƙalla shekarunta 18 nake tunani in ban manta ba. Sai dai tana da tsayin ƙafa, idan ka ganta za ka yi tunanin ta haura shekarunta. Ah, ka ji irin abin da nake faɗa. Tana da tsayin ƙafa shi yasa za a yi aurenta lokacin ta bai yi ba. Tana ‘yar ƙaramarta ta fara tara yara duk su bi su ɗora mata hawan jini. Wadda ke da shekaru 18 a wurina yarinya ce sharaf wacce bata san ciwon kanta ba. Kallonsa Amfal ya yi, Allah Malam Gyambo uban son girma, ka ce za mu sha kallo idan ka tashi zaɓen macen aure, sa'ar shekarunka za ka ɗauko. Don na ranfo manufarka tuntuni, na fahimci inda ka dosa nan kusa. Ai ko tukwicin harara ya samu cikin dakewa da tsokana Amfal ya ce, ƙarya na yi, maganar gaskiya malam, ba na son borin kunya. Kawai ka fito ka ce shirgegiya kake so wadda ta kai shekarunka, ba ƙaramar yarinya ba. Ko me ka ce, maganata tana kan daidai. Ban sani ba domin ban sako da kai ba, uban 'yan shishshigi. Dariya Amfal ya yi, ni kuma na sa kaina wallahi idan mutum ya zauna buros yadda kake da burga tsaf za ka sakwatar da shi don kawai na faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya ko? Ko ka sharara wa mutum ƙarya? Malam dama idan baka faɗa ba, ni a tsarina babu auren yarinya mai ƙaramin shekaru saboda bai ƙarasa ba Amfal ya mai raɗa a kunne don kada na Allah ya ji. Ya ce cikin ƙasa da murya sosai, saboda idan ka auri ƙaramar yarinya ɓalla ta za ka yi, ba za ta iya ɗaukan buƙatunka ba, ta yi maka kaɗan a gado ko? Kallonsa Abdul Jabbar ya cikin zaro ido zai yi magana. Amfal ya ce, kar ka wani wayance, na san haka za ka ce, shi ya sa na riga na fara faɗa. Ya ƙarasa maganar yana ɗage masa gira ɗaya. Dariya fal cikinsa ganin yadda Abdul Jabbar ɗin ke bin sa da kallo, ya kasa mai da martani. Na ce ko ƙarya nake ne, ba haka kake nufi ba? Na kana kallo na, ko dai ka shiga shauƙi ne ban sani ba. Jin har lokacin bai tanka masa ba ya ce, gashi na harbar jirgin ka lalle bro, idan kai aure za mu sha kallo, sai dai mu rufe kunnenmu da idanuwanmu don kada mu makance. Tashi ya yi da gudu ba tare da ya ƙarasa ba, ganin Abdul Jabbar na shirin riƙe shi ya koma gefe yana dariya, don sarai dama so yake Abdul Jabbar ɗin ya magantu. Na Allah na kallon su cikin jin daɗin ganin yadda kansu yake a haɗe. Ya yi farin cikin haka kuma ya gode wa Allah. Idan baka sani ba, ba za ka taɓa cewa ubansu ɗaya ba. Idan kuma aka faɗa maka sai ka yi mamaki. Dawowa Amfal yana kallon sa ya ce, haba my bro, ya muna maganar arziki kuma ka wani kore ne, don Allah kaka malam jiye mana wannan maganar don kawai na faɗi. Taron numfashinsa Abdul Jabbar ya yi da faɗin, ka san Allah Amfal ni da kai ne idan baka yi shiru ba. Rufe baki Amfal ya yi cikin zolaya ya ce, na rufe ruf. Kar mu je bacci ka mulmule mu wuya, sorry bro. Ka yi haƙuri, kar ka takura min. Ba da kai nake ba, misali na yi. Kai ka sani, ni bai dame ni ba. Riƙe baki malam ya yi, to na ji kun fara sako turanci ni kuma ba na ji, a bar maganar. Ku tashi na raka ku gidan mahaifinta. Miƙewa suka yi suka sa shi a tsakiya yayin da duk inda suka gifta kallon su ake, mutane na mamakin wai wannan 'ya'yan sarkin Kano ne kuma babban ɗan gidan Fatima ne jikan Malam na Allah. Yau MK ya dawo gari, Safara'u bata sani ba sai da suka kai abincin breakfast ita da Baba Maryam. Ta je serving ɗinsu ta gan shi, gabanta ne ya mugun faɗuwa. Nan ta hau maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna haɗa ido ya ɗaga mata gira alamar yare. Saurin ɗauke kai ta yi daga saitin inda yake, da ƙyar hannunta na rawa ta gama serving ɗinsu. Allah Allah take ta bar gurin saboda shi za ta tafi kenan Hajiya Binta Da ta fahimci kamar Safan ba ta cikin hankalinta ta ce, "Me ke damun ki ne Safa? Ko ba ki da lafiya ne baki faɗa ba?" Shiru tai har sai da Hajiya Binta ta sake tambayar ta, da ƙyar jikinta duk a sanyaye ta ce, "Eh. Eh Hajiya, bana jin daɗi ne." "Ok, kuma shine ba za ki faɗa ba, in banda abinki ai jinya ta kori komai. Je ki kwanta, zan sa a kira doctor ya duba ki." To Safa ta ce za ta tafi kenan ta ji MK na cewa, "Kawai mom bari na kai ta a duba ta, ba sai ya zo ba." Ba damuwa kaɗai Hajiya Binta ta ce, shi kuma ya miƙe cikin murmushi yana kallon Safa da ita ma shi ta zuba ma ido cikin tashin hankali. Jin abin da ya ce ta san akwai wani ƙullalliyar da yake shiryawa. Har inda take ya tako cikin ƙasa da murya ya ce, "Big girl, ina jiran ki a mota na, za ki ganta black. Idan kin gama shiryawa kuma ki tabbatar kin sa turare mai matuƙar ƙarfi da daɗi saboda ina son haka." Ɗaga ƙafa Safara'u ta cikin tarin damuwa. Ta soma tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Har ta fita daga part ɗin ta shiga ɓangaren su. Kwanciya ta a kan katifa hawaye na zuba a idonta. Lallai ba ta ƙaunar zaman gidan nan saboda MK. Bari Baba Maryam ta shigo ta ce mata tana son ta je ta gano baffanta. Daga nan idan ta tafi ba za ta sake dawowa ba har abada. Lamarin MK yana ba ta tsoro. Bargo ta ja tana lulluɓa kamar mai yin bacci. Ta ci gaba da tunani kafin shigowar Baba Maryam ɗin. Ba zato ta ji an yaye bargon da ta rufe kanta da shi. Kafin ta sake yin wani yunƙuri ta ji ana jan zip ɗin rigarta. A burkice ta wuntsuro tana saukowa da kan katifa ta duro ƙasa, wanda babu shiri ta saki ƙara sakamakon tanƙwashewa da ƙafarta ta yi. Durƙusawa ta yi a gurin cikin azaba tana cewa, "Wash Allah ƙafata." Kanta MK ya nufo yana cewa, "Sorry, muga ƙafar me ta yi." Ganin yayo kanta zai riƙe ƙarfe ya sa ta miƙewa tana ja baya. Da sauri ya ƙara matsowa inda take. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka bari, ba na so. Kar ka taɓa ni." Dakatawa yana kallon ta ya ce, "Village girl. Wai ke me yasa ba za ki waye ba ne? Ga ki a haka beauty amma sai duhun kai. Look madam, I love you, ina son ki ne. Ki fahimta mana, ki saki jikinki da ni, za ki huta, zan baki duk abin da kike so. Idan na ji kina da daɗin harka ma maybe na aure ki lady na. Ko me kika ce? Ni da ke mun zama abokan arƙalla." Zaro ido Safa ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Ni dai don Allah ka yi haƙuri, ina da wanda zan aura." Kallon sama da ƙasa ya mata yana cewa, "Ya yi kyau, amma da alama shi ma daƙiƙi ne kamar ki. Don yadda kike gidahuman nan za ki wuyar sha'ani. Shi kenan, kada Allah ya sa ki je, ina ruwana, lafiyar waye 'yar ƙauye kawai." Fita ya a ɗakin yayin da Safa ta zauna cikin zulumi ga ciwon da ƙafarta ke mata. Bata san lokacin da kuka ya zo mata ba, kawai ta yi rubda ciki akan katifar ta soma rerawa. Dawowar MK gidan ba ƙaramar barazana ya zama a gare ta ba. Tun ranar da ya yi ido huɗu da ita bata sake jin daɗin zaman gidan ba. Kullum a ankare take da shi don shakka babu tana mai zargin iskanci. Tun da gashi ƙiri-ƙiri yana nuna mata halinsa, ko shi waye yadda yake gwada mata abubuwa na ruɗanin duniya da dukiya. Da ya samu zalamammiya da yanzu ya cika burinsa a kanta, sai dai ya yi kaɗan ta amince masa har abada. Oh, masu saurare. Duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Safriya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da cigaban wannan labari. Na gode.